نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 22 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin manzilar raja, kuma duk kusan abun da za a karanta a taƙaice na wannan littafin mun karanto shi. Yanzu abubuwan da aka fa'idanta ko kuma ake fa'idanta su ne malamin ya jero mana. Saboda haka ya ce wa min thimarir raja, daga cikin fa'idodin wannan ibada ta raja, mutum ya ƙwallafa ransa ya sa ransa. Na ɗaya, izharul ubudiyyati wal faqa wal hajati ila ma yarjuhu min rabbih. Bayyana ɗa'a da bayyana buƙata. Faqa haja ila ma yarjuhu, zuwa wurin wanda yake sa ransa, wato Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Ya bayyana ɗa'arsa da bukatarsa zuwa ga Allah. Tunda dai kullum baya tuna komai, Allah ne tunaninsa. Wa yastashrifuhu min ihsanihi wa annahu la yastaghni an fadlihi wa ihsanihi tarfata aini. Yastashrifuhu, ya nemi Allah, ma'ana yana ta roƙonsa, yana istishrafi, yana ta leƙe wajen Allah, ta ina ni'imar nan za ta faɗo masa, ta wajen ina abun nan da yake buri zai same shi, min ihsanihi, na alherinsa. Bai ƙwalla Faransa ga kowa ba, ya ƙwalla Faransa ga Allah ne kaɗai. Wa annahu la yastagani an fadlihi, ya nuna, ya bayyana, ya ma bayyana ba shi fa da wadatuwa daga kyautar Allah, ba zai wadatu daga Allah. Wa ihsanihi, da kyautan Allah, tarfata ainin, daidai da kyautawa ido. In ka tara abinci, ka tara gidaje, ka tara riguna, ka tara dukiya, ka tara numfashi, babu. Kana da tanadin lafiya a ajiye? Babu. In kai ciwo sai ka ɗiba ka zuba kawai? Babu. Labudda. Saboda haka nan ba ka da, don haka ba ma yadda za a yi, ba ma tunanin mutum ya wadatu daga Allah, ba shi. Saboda haka nan a wannan ko babu wata fa'ida, wannan fa'ida ta raja'u ta isa mutum. Me ake nema dama? Mutum ya koma ga Allah, ya sallama wa Allah, ya miƙa wa Allah, ya sa rai daga Allah, ya fidda rai daga duk wanda ba Allah ba. To wannan fa'ida ita kaɗai ai ta wadatar.
Don haka fa'ida kawai izharul ubudiyyati wal faqa wal hajati ila ma yarjuhu min rabbih, zuwa ga wannan abin da yake nema daga ubangijinsa. Wa yastashrifuhu, kuma yana mai leƙawa, yana mai hangowa wajen Allah, yana ta duddubawa ta ina Allah zai buɗo masa min ihsanihi. Wa annahu la yastaghni, bai da wadatuwa an fadlihi wa ihsanihi tarfata ai. To wannan shine raja.
Idan zai yi bautar ne yana mai fatan samun wani abu.
Iya, abubuwa, wani abu, abubuwa. Yana neman babban haɗuwa da Allah. Saboda in ka sadu da Allah za ka samu abin da ke wurin Allah. Yana neman nasaran bautan ta bautu a nan duniya. Ba shi ne muƙamin iyaka na abudu ba wa iyaka nasta'in. Wannan bautan da muke magana ba za ta bautu ba idan Allah bai sa mana hannu ba. To ka ai buƙata ta yi yawa. Inda zai je ka tashi yanzu za ka je gida, kana sa rai, kana raja Allah ya kai ka gidan nan. In ba ya kai ka ba, ba za ka je ba. Kana fatan ka kuɓuta daga zamewa. Kana fatan kana gudun wasu illoli na hanya su same ka, raja. Sannan kana da buƙatar lafiya, kila baka da lafiya. Kana da lafiya, kana buƙatar lafiyar ta ɗore. Kana son ka samu katanga daga Iblisu. A yanzu kana hannun shi. Yana wajiga ka. Faɗuwar ranar nan zuwa yanzu a masallacin nan kila ka yi abin da bai dace ba. Nan cikin masallacin ka aikata wani abu da bai dace ba. Ya yi ka samu wasu mintuna tsautsayi ka zauna baka yi nafilfilu ba. Kila baka karanta Qur'ani ba. Kila baka yi salati ga annabi ba. Duka wannan Allah ne bai yarda da mutum ba da yayi. In ka ga mutane na bautan Allah, wannan na karatun Qur'ani, wannan na nafila, sai ka tsinci kanka tare da wani. Kaga Allah bai yarda da kowa a fili. Da ya yarda da ko kun samu agaji daga Allah, da kun yi tare da masu yi. Wato kasan kana da buƙata ma ilimi ne. Don haka kaga buƙata zuwa ga Allah ba ta da iyaka. Sannan banda nan abunda baka sani ba yafi abunda ka sani yawa. Ba shi ne ake bakan damiya ba. Ya Allah, muna roƙonka duk wani alherin da annabi ya roƙe ka shi. Tun baka san alheran ba. Allah, muna nema ka tsare mu daga duk abun da annabinka ya nemi ka tsarin abu. Bakan damiya ce. Ka yadda baka sani ba. Ka sallama baka sani ba. Akwai abun da baka sani ba yafi abun da ka sani yawa. Don haka muna daraja. Ka ko mutum ya samu ya kai wannan martaba, ai malam masha Allah. Sai fatan mutum ya mutu akai. Na biyu daga cikin fa'idodin raja, annahu subhanahu yuhibbu min ibadihi an yu'ammiluhu wa yarjuhu. Wannan sirri ne. Sirri ne. Wanda ya san shi ya san shi, wanda ya san shi ya yi sakaci da shi, shi kuma kansa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana so daga bayansa su ƙwallafa rai gare shi, su sa rai a gare shi, su nema. Allah bai son mai girman kai. Wanda zan shi ba abin da ya dame shi da Allah. Ba magana kawaici tsakaninka da mutum ne za ka yi kawaici. Amma tsakaninka da Allah, Allah ba bani, Allah a taimake ni, Allah ba ni da shi, amma fa ina da laifuka. Sai dai a bani kawai ba don aiki na ba. A yi min kyauta fadlullahi. Mutum na fatan a yi masa sakamako da falala, ba a yi masa sakamako da adalci ba. Idan an maka adalci, a yi maka abin da ka aikata. Ha, mutum bai sha ba.
Sai dai roƙon falalarsa. To don haka Allah na nan na san mutumin da ke roƙonsa, mutumin da ya ƙulla Faransa a gare shi, mutumin da ya gano Allah ne ɗai mai biyan buƙata. Yana son shi, ku duba. Annahu ainihin yuhibbu min ibadihi an yu'ammiluhu. Su lura da shi, su koma gare shi, wayar juhu, su sa rai daga wurinsa, baya gajiya, baya ƙosawa, fushi ike akan wanda ma bai koma gare shi ba. Wa yas'aluhu min fadlihi, su roƙe shi daga falalarsa. Kaga Allah saɓanin bawa. Yan roƙo mai yawa haɓoyewa za ka yi. Ga shi fa ma biyan ka za a yi, amma aka yawaita roƙonka ba abin nan mutum fushi yake yi. Li'annahu al-malikul haqqul jawad. Saboda Allah shine sarkin haƙiƙa na gaskiya mai kyauta da ba ta da iyaka. Ajwadu man su'ila. Allah. Sai wannan ko da ran da kuna hira da ɗalibai yadda ka gita wannan, wai waye ya fi kyauta a duniya? Sun ɗan karanta, sun san waye Hatimu, sun san menene, sun san wane ne, a zauna a ita duba. Ƙarshen ta ka samu mai wayo ice maka Allah. Shine ajwadu. Tun da ya halicci duniya yake kashe dukiya a duniyan nan, ciyar da ita da shayar da ita, iskan da take shaƙa, lafiyan da take yi, halittawa ake, me ake da kayan shi. Ajwadu man su'ila. Wa awsa'u man a'ata, mafi yawan kyauta. Gashi ruwan nan da aka yi daga titin can har wannan titin an yi shi. Wa zai iya barbaɗa mana ruwa daga titin nan ya wadatar da titin nan har ya gudana a kwata? Babu. Kuma ƙarshen ta anguwan nan ne duka aka yi ruwan nan, ko da akwai alama bai yi nisa ba, amma kusan ko ina ruwan ne ke kwararawa. Har ya yi yawa, har ya malala. Ai ajwadu man a'ata, aw sa'u man a'ata. Ka dubi wutar shi, rana ce dai yadda muke ganin ta ƙwara ɗaya ce ƙwallin ƙwal ta haske duniya. Muku ga nefa an tara kuɗin Najeriya a wurin, ana ci har da jari ma daga waje a ciki. An bayar amma gashi nan yau da akwai in an jima babu. Sannan ‘yan wurare ne, ‘yan wurare. Sannan kuma in aka ba ku wutan nan ba ni ba ni yawa. Ba ni ba ni. Su zo da katakonsu za su hau kai su tsinke. In ka sayo kati su zuƙe. Kai subhanallah. Kyautar ku ba irin ta mahalicci ba. Wutar ga tana har inda babu halitta ita ce. Rana ce har busarwa take. Hausa man a'ata in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amma sai ka ga mutum lokaci ya sake taballada hissuhu. Wa ahabbu ma ilal jawadi an yurja. Mafi soyuwar abun da ke wurin mai kyauta a sare gare shi. Mai kyauta yana son a ƙwallafa rai gare shi. Shine ahabbu ma abun da yafi soyuwa ma ilal jawadi abun da ke wurin mai kyauta an yurja. Ka dubi bawan Allah nan, ba riƙe sunan shi ba, cikin sahabbai Ansarawa mai yawan kyauta, gidan Ubada Ubadan nan. Ya bayar, ya bayar, hatta sai da aka yi faɗa da shi da ɗansa ya ɗauko shi. Lokacin da ainihin dinga Abubakar ya hau radiyallahu anhu, da Umaru da Abubakar aka ga ɗan shi yadda yake kashewa musulunci kuɗi, aka ce yaro ne bai da hankali zai karya baban shi. A sa masa takunkumi, ba ma sai an gaya baban ba.
A haramta duk wata kyauta da yi. Manyan ahlu Badar da muhajiruna da ansar suka zauna ana tattaunawa, can baban ya ji labari ya taso a kusace. Yana nuna Abubakar da yatsa, abinda za ku mayar da ɗana kenan marwaci. Ta aka ga bakinsa na kumfa, aka ce, na jin wane ce ita bayarwa ba shi ya bayar, i bayar, sai ya fara murmushi. Shi kenan taro ya watse. Har ina da wata karama, in yana roƙon Allah yakan ce, ya Allah ka bani da yawa, kaɗan bai dace da ni ba. Kuma haka Allah ke bashi. Ana cewa ku karɓa gashi, ku karɓa, ku karɓa kawai, in ya tashi bani da yawa yake bani. Ku karɓa ba komai, kuma haƙƙi mutu bai tozarta ba. Ka san kana bayarwa kada ƙarshen ka ya zo ka bayar ka bayar abin ya ƙare a koma dinga ma dariya. Ko dole mutum haka ke jin tsoro. To ba imani. Allah imani ba shiga cikin zukatanmu ba. Alhamdulillah mu musulmai ne. Amma fa ba imani. Babu imani. Sai dai fatan karanta wayannan bayin Allah, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amr. Kila a kwana a tashi, a kwana a tashi, muna faɗi mun rasa yadda za mu yi, kila Allah ya mai da mu irinsu. Kyauta ce daga Allah. So ma ba so suka yi wa kansu ba. Wa yu'ammalu shi ai buri gare shi iji ana cewa ba inda za a je a samu wannan sai dai wane. Wa yus'al. Wa fil hadith, ya zo hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man lam yas'alillah yaghdabu alaihi. Wanda duk bai roƙon Allah, Allah na fushi da shi. Jama'a, me yasa ba za mu roƙe shi ba? Don yanzu yadda ake roƙon Allah, musamman mu Ahlus sunna, malam yayi kaɗan. Masallatanmu ne za ka ga ana haya haya haya, ana gama sallah hira. Kaga mutum ya yi sallah, ya koma gefe, ya daɗa sallah, da ya roƙi Allah, ya sake roƙon Allah. Kai, hatta zaman roƙon Allah a yanzu nakan ce muku an manta shi. Zaman wurdi. Da ce ba don wannan gingidi ke ba, wannan shi ne zaman wurdi. Dada ne wannan zaman da kai wurdi kake. To kayan kware da yawa. Saboda haka nan idan misalin wannan in yi irin wannan zaman da daddare, to mala sai gari ya waye. Bayan isha in ya shiga turakarsa ko ya shiga cikin masallaci ya yi irin wannan zama, sai dai in gari ya waye. Sai dai in mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm, zai miƙe kafa ya rage. Ƙarshen ta kila ya sake alwala ko ya juya ya yi shafa'insa da ya rakata alfajiri zai tafi masallaci. To yanzu ai zaman gurdi ba su ne samu naka ba ku iya ba. Annan ka koya. Yanzu baka daɗe ai. Ba don kada in ƙure ka ce to a zauna nan da a tashi. In baka canza ba. Haka ɗin nan in kai haka samu naka sai gari a waye. Musamman kaga irin a ce maka gobe Alhamis, jibi Juma'a. Sama ka akwai bukatu da yawa ba a samu ba. Akwai neman abubuwan da ake so a samu, akwai tsoron abubuwan da ake tsoro. A roƙi Allah mana a samu abun da ake so. A roƙi Allah mana katanga daga abun da ake tsoron. Shi kaɗai ne zai babu. Da rana an wuni hada-hada, to da daddare duk da dai akwai na filfilu musamman masu alƙur'ani, to ko kuma daren ko lokacin ku ne. Ne da ba mu da hadda sai mu dinga roƙon Allah don kada ta biya bar mu. Duk da dai mutum zai iya yi ko da ƙananan surori da abin da ya samu. To saboda haka nan ka gafa a ce maka Allah in ba a roƙe shi ba yana fushi. Ga bukatu muna da.
Ko da ba mu samu mun yi na haƙiƙa na ƙoyin ba, to ko ɗan na riyan nan mu dinga yi mana na bayan sallah. Don da wurin bayan Allah ya yi kama da riya-riya, ko na riyan mu yanzu mu yi, ko riyan ai ba mu iya ba. Ko na riyan ba a yi, ballantana kuma na gaske. Wasa'ilu rajin wa talibun. Shi mai roƙo kullum a yi sa rai yake, nema yake. Faman lam yarjullaha yaghdab alaihi. Duk wanda bai ƙwalla Faransa ga Allah ba, zuciyarsa Allah na fushi da shi. Ka sa duk abin da ke nema Allah zai maka da shi, zai maka shi, saboda Allah nan yana da iko akan haka. To, wannan ai na biyu shi ma ya fita. Kuma ya taɓo mu sosai. Na uku, annar raja'a hadi yahadu bihi fi sairihi ila Allah. Shi wannan me yake da suna raja hadi. Jagora ne, yana jagorantar mutum a tafiyarsa zuwa ga Allah. Na gaya muku kullum in an ce hadi waƙa ne mai an samu kalmar ne daga makiyaya ko kuma matafiya. Dabbobi suna son waƙa, aka samu wanda ya san kan waƙansu ya wuce gaba ya fara zuba baitoci. Malam, za ga dabbobi na kawai bin sa suke, kamar suna bin waƙa, suna sama da ƙasa salon irin yadda waƙar take. Da zai fita da gudu za su fita da gudu. Wanda ka gani ai bai ma su gaba zai wuce kawai. Matafiya in tafiya ta tafiya shi kai da Allah wa zai ina an sani ina wane ina baitocin nan naka ka yanke mana hanya da su. To saboda haka nan arraja kai mumini shi zai fizge ka zuwa ga Allah. Sare za ka samu kaza, za ka hau martaba kaza, kaza da ita so maka shi ne zai kawo maka da wannan abu fa. Wa yutayyibu lahu masira, shi wannan raja shi zai daɗaɗa wa mutum hanyan. Wa yahuffuhu alaihi. Hai, mun yi asaran abubuwa da yawa. Amma dai yanzu ya kamata a ce gari ya waye. Ya kamata daga littafin nan mu canza rayuwarmu. In ku muka karanta littafin nan muka gama ba mu canza ibadodinmu ba, akwai ban tsoro, muna ku da rabo daga Allah. Sai yasa in na tafi na tafi na kaza ce wai ko kun ji wannan magana saboda Allah. Ce ku ce kun ji. To kun gane. Mun gane abin da nake so in nuna mana a nan na haka, me isa ba ma yi? Rabo ne ba mu da shi. Wa yab'athuhu, shi wannan raja shi kan tayar da mutum ala mulazamatihi, bisa lizimtan ainihin tafiyan nan zuwa ga Allah tutur. Ba ku ganin lamuranmu muna fara abu haya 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 ya tsaya, haya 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 ya tsaya, haya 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 ya tsaya. Ba mu samu raja'u da yawa. In ƴar ƙungiya ne aka fara ta sai dai surutu ya fi ƙungiyar yawa. In dai labari ne zai ce maka daga nan mun ji har aljanna ma mun ji. Mu yanzu dai mun gama aiki, aljanna muke jira. Duk duniya ba wanda baka ji mutane sai su dinga ce maka ba, kai baka sani ba, ai ba inda ake bautan Allah irin Najeriya, sai haka kace. In kai wawa ne, ni ba wawa ne ba. Kanka ka kalla, kuma kanka naka ma baka san kanka ba, da ka san kanka da baka ce kana bautan Allah ba. Wallahi baka san kanka ba. Ka karanta kun manta ulul himma. Mace ce za ta yi raka'a 600. La Allah kai sai ka ce mata yar bidi'a ce. To ni dai ina jan hankalinka kai hattara. Abinda baka iya baka ce wa mutum dan bidi'a, za fa aje lahira Allah zai rama mutum. Ka ce yar bidi'a ce. Ai raka'a 11 aka ce aka yi, ai in ji ka. Ka karanta hadisi baka san ma'anan shi ba, ka tafi kana bata kana batar da mutane akan hadisi. Falaular raja, ba don raja'u ba, malam lama sara ahadin.
Da daga cikin masu tafiya mutum bai iya tafiya ba, da ya zauna. Raja kan sa mutum ba zai zauna ba. To yanzu kai iri na in ya zauna kwana nawa ya rage? An rashin rabo ya bayyana. Wanda ire-irenmu kana mutuwa za a ce sa yayi. Sa yayi, Allah jikan wani, sa yayi. Kai ne idan ka mutu ce, oh Allah da iko yake. Kaga yaron na samu naka ya mutu. Allah mai iko, mutuwa ba tsufa ne ba. Kaga ba a saba da ganin irin mutuwanka ba. Amma irin su ne da ire-iren su an saba da ganin mutuwan irin su. Wani irin su baban Kamaru. Da an ce baban Kamaru ya mutu sai a ce gaskiya ne. Allah mai iko, dattijon nan sa iyayi. Amma ba a mamaki. Amma kaga ɗan ƙaramin yaro matashi yana ji da kansa in ya zo ya mutu sai da dinga ce Allah mai iko. Allah buwayi. Gagara misali. Kaga yaro ƙarami yana kan tashinsa ya mutu. To yaro bai zauna ba, kai da ka mutuwa ka kusa mutuwa ka zauna. Inda kana da hankali. Sai dai nau'in masko ya samu mutu. Kana tsofai tsofai har kana da wani lokacinka da zai tafi a banza. Ha, tsufa bai yi ba. An tsufa a banza. Fa innal khawfa, tsoro, wahdahu shi dai, la yuharrikul abda. Bai zaburar da mutum. Baka gani ba ina yaren ne yayi yawa ma wanda zan yi, har ina yaren da ban iya ba. Maharbi in ya harbo tsuntsu ya yi falau ƙasa, kaga kamar zai tashi sama yana neman tsuntsu na ya haukace. Ya gudu ya faɗa nan, ya leƙa nan, ya leƙa nan, saboda bai ya harbo shi ya ga ya zo ƙasa, nama ya zo kusa. Me ya kai shi ga haka? Raja. Wanda ya harbin tsuntsaye zai ga raja. Kana harbo shi kaga ya sa ka same shi yau talau ƙasa, haba ya ɓata cikin karage. Kaga ije gaba ya ƙure wurin bai kawo nan ba, ya dawo baya ya shiga cikin sarƙaƙiya ya ƙulla gangare gangare, rafi ya bi ƙure rafi tafiya ko ya sauka ne ya bi rafi ya tafi nan kai sai ya samu awa guda a wurin na yana garshe bai ga tsuntsun nan ba. Zai wuni ran yana cizon yatsa. Na harbo tsuntsu ban gan shi ba, kila in zai dawo ya sake biyo ta wurin, in an yi sa'a ko zai gan shi. Hada raja. Kana musulmi kana raja'u za ka samu aljanna, ai ko ka dage da aiki. Wa innama yuharrikuhu al-hubb, so ne zai zaburar da mutum. Wa yus'ijuhu al-khawf, tsoro ya firgita shi. Mai motsawa, mai motsarwa sau, mai firgitarwa. Ga mutum yana ainihin son inda zai je, ga mai firgitarwa yana firgitarwa, saura ɗaya. Wa ya hadu raja, raja'u na fisgarsa, ya ce ga wurin can miƙe, ko da kafa ka ba ta tafiya ce miƙe, ci gaba da tafiya. La'alla shi bawan Allah nan da aka ce masa me yake da suna wanda ya kashe mutum 100 ɗin nan, aka ce tafi gari kaza, yana ga an bai je gari kaza nan ba da kaga ya tafi ya tafi ya tafi ya gagara tafiya da ya koma rarrafe rarrafe ya gagara ya koma yana jan ciki, shi fa sai ya je wancan garin da aka ce masa je. Kaga raja bai gaji ba, ya ce bari in huta, in na warke na tafi. Tafiya ya dinga yi. Hazar raja, in fa kana da raja a baka zama. Aiki ne tun da kana ga ka kusa dafawa, za ka dafa nan, za ka kama nan, za ka kama nan. To kila ko raja'u ne yake hana muku gajiya a kasuwa. Ai Haruna. Shedan ku. A'a, raja'un samun kuɗi. Raja'u ne ke sa ba a gajiya kasuwa. Duk zaman da kake kana ganin kila yanzu za a zo. Kila an yi sa'a dab da tashi. Sai kaga wani ya zo ma yayi maka cinikin da ba a yi shi ba tun safe. Raja. Eh? Akwai shaidan. Amma ai sai dai in raja'u ne ya zama na shaidan.
Sai lokacin sallah ya sallah.
Sai cinikin ya zo. Eh to, ni cinikin bai zo ba, ni ina kan raja'u ne kaga mutum ya ki tahowa gida. Sai ya cika lokaci. Ba ga ma'aikaci ba yana cikin aiki kawai lokaci sai ya zauna ya an kusa tashi. Malam muna da darasi, ce kai ku je ku yi nazari, ni an kusa tashi. In rubutu ne sa na ce kai ni na tashi. Ba zai sa hannun ba. Amma ɗan kasuwa yana zaune kato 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 ba ciniki ba komai ina zaune kuma bai hana masa gobe koma. Hmm? Magana ne?
Kullum ma.
Oh, kullum kaga ai da kaje da baka samu ba ya kamata gobe kai fushi. Mutum kullum kana ta yawon banza mala a wannan ba kan gado ba komai na ma daina zuwa kasuwan mu gaskiya. Eh? Sai dai raja'u. To raja'u bai bari mutum kullum ina hanyar kasuwan nan. To amma me isa ba ka zama kullum a hanyar makaranta, kullum a hanyar masallaci? Wata rana sai ka ga mutum har saboda lalace yana zuwa ya tara an gama sallah.
Sai ya riƙe ruwa ma malam.
Har da rigar ruwa.
Ta tafiya kasuwa amma ba za a yi ta masallaci.
Babu ta masallaci. To wato da gangan muke ta bakin Aisha ta da ce kai malam wannan abu da gangan muka yi wallahi. Da gangan muke wannan abu a duniyar mu muna yin duk abin da ake so a yi, amma a lahira mu ba ma iya yi. Sannan kuma mutum in ka ga ya dage a duniya kayan shi ne, amma ba kayan Allah ba. In dai aka ce wannan abu na Allah ne, wannan abu na jama'a ne, to za ka ga mutane haza yuqaddimu rijla wa za ka yu'akhiruha. Sai wanda ba su gwada ba, kuna gwadawa za ka ga ta yanzu a haɗu gaskiya mu yi kaza, ce gaskiya ne, gaskiya ne mu yi, ai wannan abu an yi shi kai amma fa an yi hikima, ba zai taimaka ba. Wallahi bai taimaka ba, me kai ne garin zuwa? Ba zai taimaka ba, ko taimakon da sai dai izo da niyyar shi ga yi taimako izo yi, amma ba aikinsa ba ne ba. Kagan ana aikin Allah mutum zai yi aiki aiki in yi lokacin zai samu ce assalamu alaikum, to ni zan koma. Ka koma, ka bar wa aikin. An baka labarin aikin gidana ne? To a'a, sai dai ka tafi dole. Tsakani da Allah in dai ana aiki ba maganan ka zo ka ce to zan koma, wa ka bar wa aiki? Aikin nan da ake na Allah ba nawa ne ba, ba naka ba ne ba, duk nan ba mai shi, namu ne gaba ɗaya a matsayinmu na bayin Allah. Za ka ga ɗan adam yanzu uba in yana aiki ‘ya'ya kan zo su ce baba to zan koma. Kun ƙi jin wannan, kun ji shi dole. Ha? Da ku nake tsofaffi tsofaffi. A ce babanku kun kai ko tara, ko kun kai kila wannan ɗakin bakwai can ɗakin bakwai can ɗakin bakwai can ɗakin bakwai bakwai sau huɗu. 28. Kana ga in ana noma a gona ko ana tara kara ko ana ɗiban masara wani zai zo ya ce baba ni zan koma. Ba zai yiwu ba. Don Allah in aka zo aiki ku dinga duba irin waɗannan matsaloli. Duk aiki in ya tashi, aikin nan ba aiki kawai muke ba, muna aiki muna ɗabbaka karatunmu ne. Muna aiki muna, in ba da aiki ba karatun ba zai fito fili ba. A ce maka baba to zan kuma ina da zan yi baki ba akwai wasu baki sun zo min daga Sokoto. Ko a'a Allah wani lalura ya taso min baba, kaga ba sai an gaya maka lalura ba, wata lalura ta taso min na so zan koma gida. Amma ana aikin Allah ka samu ka ce zan koma. In banda ba don ba a kai martaban ba sai a ce maka to wa za ka bar wa aiki. Amma yanzu tun da wani abu ne mu ba mu imani da abin da muke ba. Wallahi ba mu imani ba da abin da muke, muna magana ne da baki. Ya ce to shi kenan Allah ba da lada. Mu bari mu tsaya, mu ma in muka gaji za mu tsallake mu washi.
Akan haka ba ki aikin. Amma me tsammanin ka a ce za mu ɗauki aikin Allah irin aikin gidanmu? Ko magana ana maganan aikin Allah sai mutum dinga nuna maka aikinsa. A ni me haɗin da aikinka? Ka nuna min wanda kuka yi na Allah. Wanda ka jagoranta aka yi na Allah shi za ka nuna min, amma wannan naka ai naka ne. Ina namu? A kowanne gari kuka yi aiki namu ne, ina namu? Kai ma ka je ka yi abin da za ka yi, amma ai ba zan je gonanka ba, ba zan je ainihin masararka ba, amma masarar masallaci zan je. To, na turku haza. Na huɗu, annar raja'a ya tsarahuhu ala utubatil mahabba. Ha? Ƙwallafare na jefa mutum akan dandamulin soyayya. Tunda ka ƙwallafare kana son abu wani Allah, ai dole ka so wannan wanda kake so a wurinsa. To zai gunguro da mutum ya hau kan dandamulin soyayya, son Allah ma'ana. Wa yulqihi zai jefa shi fi dihlisiha, cikin zauren son Allah. Fa innahu kullama ishtadda raja'uhu, duk lokacin da ƙwallafarin yayi tsanani, wa hasala lahu ma yarjuhu, abunda yake so ya samu gare shi, izdada hubban lillah. Tunda wannan abu da yake nema Allah ne ya bashi. Wa shukran lahu wa ridan anhu. Na biyar daga cikin fa'idodin arraja, annahu yab'athuhu ala al-muqamati wa huwa maqamu shukr. Shi raja zai iya yunƙurar da mutum daga inda yake ya harba shi wani muƙami. Kakan hau muƙami, wannan muƙami ya harba ka zo wani muƙami. Wannan muƙami zai iya tayar da shi ala alal muqamati akan muƙamin da yafi girma kuma, wa huwa muqamu shukr. Shi wannan ashukuru muƙami ne, babban muƙami, yana gaban raja. Yana gaban raja. Saboda ashukuru kasan wajen nau'i uku ne, ya rabu gida uku. Ba kawai an ce mu gode wa Allah jama'a ka ce alhamdulillah Allah mun gode. Ina ba ku gode ba. Godiya ga Allah shine ka san wannan ni'iman daga Allah ne. Sannan ka gode wa Allah da harshe, wancan sani ne, ƙuduri ne. Sannan harshen ka ya furta ya gode. Sai na uku, wannan ni'iman ka,
Kamar ya
Eh?
shi kamar ya
Wanne?
na kudirewa.
A zuciyarka ka ƙudure wannan abu, zaman ka da kake zaune a nan ba kana da imani ni'ima ne ba wannan zaman, har ba ka san zuwa anguwa. In yau magariba ta same ka a wani masallaci gudu kake. In gosulo ya same ka yadda ka san ka sungumi motan nan ka ɗauka ka gudu da ita. To kenan ashe ni'ima ne. To wannan ni'iman da ta haɗa mu a masallacin nan, ka ƙudure Allah ne wannan aiki. Ko? To sai mai biyo baya sai godiya da harshe. Alhamdulillah. Ko?
Shi wancan sai an yi wancan ɗin sannan wannan na ƙarshe.
Eh, wanda zai ga guda biyu dai fara. Ko? Ni'iman nan don kowace ni'ima ya kamata kai mata haka. Allah ya bayar da ta, sannan ka gode wa Allah akan yadda ya baka, kai alhamdulillah. Daga nan sai na uku, shi kuma na uku ka ɗauki ni'iman nan kamar yadda ita ga Allah. Yanzu wannan masallaci ya za mu mai da shi ga Allah? Mu tsaya mu bautatawa Allah a cikinsa. Allah ya yi mana baiwansa, ba ƙarfinmu ba ne ba, ba dubaranmu ba ne ba, hatta ba kuɗinmu ba ne ba. Don in ka zauna kana kallon masallacin nan sai ka zauna kana tunanin waya aka yi muka yi shi. Tsakani da Allah ni dai na manta. Na san mun yi tun da ce yanzu nan saboda Allah mu ne muka haka wannan foundation. Mu ne. Yanzu ya aka yi kaza, ya aka yi kaza.
Mara imani yana ce ba za mu ƙara idansa ba, ba za mu iya ba. Ya, sai dai ba mu nema a gurin Allah ba, wallahi Allah zai sake ba mu idan sanonki. To kaga, to yanzu abin da ya zama gare mu, mu zo mu dinga raya masallacin nan da karatu, mu tsaya mu raya shi da salloli, mu tsaya mu raya shi da shara, ba maganan a biya mu. Mu tsaya mu raya shi da tsaftacewa, mu raya shi da gadinsa. Kaga daga nan, shi ne godiya na uku. To duk ni'ima ka yi mata haka. To kaga wannan martaba ce ba karama ba. Domin da an ce godiya ga Allah ka ce to alhamdulillah, alhamdulillah, ba ni muna riga na godiya, tuntuni ma ina godiya kai, ba wannan godiyan ake magana ba. Da ko ni'imar nan ɗaya bayan ɗaya baɗi.
Wannan shukuru ɗin nan da kake magana kai, kenan ya kasu gida uku kenan, za ka yi da zuci da harshe da kuma ga.
Eh, Da haka yake, haka ya kasu gidan uku. Kuma ma da daɗin bayani akan san haka zo akwai bayanai akan wannan shukuru da yawa, amma dai wannan shine a takaicen shukuru. Haka yake. To, kada in sake to, amma dai raja'u zai iya harba mutum zuwa ga shukuru. Alladhi huwa khulasatul ubudiyya. Wai shukuru wanda shine dunkulewan godiya da'a ga Allah shukuru. Fa innahu idza hasala lahu marjuhu, in abunda ya kulla fari ya samu gare shi, kana zalika ada'a ila shukrihi. Tunda ai sai an samu ake shukuru. Abinda ya kwalla fare zai samu sai ya same shi, kaga shukuru ya zama dole. Wato wai da fa'idojin nan da asalin karatun wane ne fi fa'ida? Ku duba dai da kyau tukuna. Kun san ba mun karanta karatun ba? Ba sai an karanta karatu ake cire fa'ida? A wannan karatu mun samu kaza, a wannan karatu za mu samu kaza, a wannan karatu za mu samu kaza. To da karatun da wannan fa'idojin wanne fi fa'ida? Duka. Ba ansa ce da za ta amsu da sauri ba. Idan ka ba da amsa take baka gane tambayar ba. Ba ta amsuwa gaba ɗaya. Dole sai ka koma ka kallo darasin da aka yi, ka kalli wa'annan fa'idodi, ka haɗa, shine karatunka zai kasance na fahimta da aiki da shi. Lokacin in za ka yi aiki za ka fahimta. Don kan fa'idoji na sun fa'idanta. Domin yanzu ne za ka ji kai, bari in koma bayan sake karanta wurin nan. Dole ka koma baya ka sake karanta shi. Na shida, annahu shi raja yujibu lahu al-mazida min ma'rifatihi bi asma'ihi wa ma'aniha. Zai sama wa mutum ƙari min ma'arifatihi daga sanin Allah. Wannan raja'u zai ƙara mutum sanin Allah. Ai sanin sa ne yasa kake nema a wurinsa. Ba ka neman wani abu a wurin wanda zaka nema sai ka san yana da shi. Kamar da misalin da aka ce in zaka dogara, ba za ka dogara da wanda ka gamsu zai ma wani abu ba. To ashe kenan ko a haƙƙo wanda zaka dogara gare shi Allah. To kaga wannan raja'u zai ƙara mutum sanin Allah bi asma'ihi, irin su al-ganiyyu ar-razzaq, wa ma'aniha, da ma'anonin wa'annan sunaye na Allah, wa ta'alluqu biha, da ratayuwa da su. Fa innar raja'a ƙwallafare ta'alluqun bi asma'il ihsani, ratayuwa ne da sunayen Allah na kyautatawa, wa ta'abbudun biha, da bautatawa Allah da su. Su wa'annan sunaye ana bautatawa Allah da su, ba a haddace su ba. Al-Malik, al-Quddus, as-Salam, al-Mu'min, al-Mu'aymin, al-Aziz, al-Jabbar, al-Mutakabbir, yanzu nan ka jero su guda 100, amma ai ba su amfanan ka, ba su saka, ba su hana ka, ba su daɗa maka komai. Sai ka kasance tsakaninka da sunayen nan na Allah ka masalul himari hamilu asfara, yadda kasan jaki na kayan littafi, shi ne wanda zai jero su haka.
To Allah ka biya mana buƙata saboda tsarkin sunayenka al-Malik al-Quddus al-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir. Wannan ba wannan haddace za ta kai ka aljanna ba. Sai ka san kowanne suna ka bautatawa Allah da sunan, sai dai littafin ba magana sunayen yake ba, da mun sha karatu. A yanzu muna son mu sha irin wannan karatu sai dai nuniya. Ita kuma nuniya in ba nuna ta yi da sharhi ba, tana da ɗan wahala. Wa du'a'un biha, da roƙon Allah da su. Wa qad qala ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kyawawan sunaye sun tabbata ga Allah. Al'umma ko roƙi Allah da waɗannan sunaye. Wannan kenan, wannan na shida kenan daga cikin fa'idodi. Fa'ida ta shida, wannan raja'u zai sanar da mutum sunayen Allah da ma'anan sunayen Allah da yadda ake bautatawa Allah da sunayensa da sifofinsa, don dukkansu suna kira zuwa ga da'a ga Allah, suna mayar da mutum zuwa ga Allah. Na bakwai daga cikin fa'idodi, annal mahabbata la tanfakku anir raja kama taqaddama. So baya iya rabuwa da raja, tare suke. Idan da raja'u za a samu so, idan da so za a samu raja. Fa kullu wahidin minhuma, kowannensu ya muddul akhara, yana taimakawa ɗayan, wa yuqawwihi. Na takwas, annal khawfa mustalzimun lirraja. To haka shi ma tsoro ainihin liƙe yake mai lizimta ne ga raja, ba sa rabuwa da juna. To ka kenan raja'u ya fisgo duka wa'annan, sun mayar da mutum daga Allah zuwa ga Allah, don Allah saboda Allah. Warraja mustalzimun lil khawfi, fa kullu rajin khaif. Ai sa ai akan ce wa man kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke tsoron saduwa da ubangijinsa, ai kaga raja ne, sa rai. Abin da ya janyo ne duk mutumin da ya sa rai zai haɗu da Allah, labudda ya ji tsoronsa. Aka ce gobe kana da ganawa da Allah, an yi hankalinka in yayi dubu sai ya tarwatsa. Ko zuwa aka yanzu na aka tashi aka ce to caji ofis anguwan nan na neman kan Allah kai mu da safe wajen ƙarfe 9 ka zo ana neman ka. Kai mai mutunci ne mai daraja, bai kamata a tafi da kai yanzu da daddaren nan ba. Kwana a gidanka. Abdulaziz su tafi da kai yafi alheri. Ya fi sauƙi. Don da yau ba za ka yi bacci ba. Sai dai za ka samu daman kunga-kunga. Ka janyo wancan mutumin, ka janyo wannan mutumin, ka rakita wancan mutumin, ka kira wancan lauyan, ka nemo menene wannan, tare da baka san abin da kai ba ce ka in Allah kai mu gobe ana son ganin ka ƙarfe 9. Kaga kai babban mutum ne, bai kamata a tafi da kai da daddaren nan ba. Kai amintacce ne, eh to akwai ɗan aminci. Tunda dai ana iya ɗaga maka ƙafa kai, amma fa da tashin hankali. Umar, ce maka gobe akwai wannan. To akwai wanda ya fi wannan muni, saduwa da Allah. To wallahi malam, saduwa da Allah nan ba ƙaramin riƙe, akwai tashin hankali saduwa da Allah nan. Duk lissafi na lissafi na tunda zan sadu da Allah, nakan rasa gaba ɗaya komai nawa kan watsi. Ya za ka yi? Wacce me zai tambaye ka? Me zai za ka maida? Duk ka je ka dawo gaba ɗaya sai dai ka tsaya kai zai ce to amma ai an ce shi ar-rahimu ne, an ce shi al-gafuru ne, dan dai laifi na san akwai shi. To don haka raja'u zai iya janyo wa'annan sunaye, mutum ya rayu a tsakiyar wa'annan sunayen. Ga khaufu, ga mahabba, ga raja. Wa kullu khaifin rajin, duk mai tsoro yana sa rai, tunda lazimun lahu ne.
Wali ajli hadha hasuna wuqu'ur raja, yayi kyau a ɗoro raja fi mawdi'in yuhsinu fihi wuqu'ul khawf. Duk inda za a iya sa tsoro ana iya sa raja'u. Qala ta'ala ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Wai kuma ya same ku ne ba kwa tsoron ga Allah, ba ku tsoro, ba ku sa ran samun nutsuwa ga Allah, ba ku neman aminci daga Allah. Qala kathirun min al-mufassirin rahimahumullah al-ma'na ma lakum la takhafuna lillahi 'azamatan. Me yasa me ku ba za ku ji tsoron Allah ba wajen girmamawa? Qalu warraja'u bi ma'ana al-khawfu a nan. Amma asalin raja'un yana nan, amma saƙon da yake isarwa na khawfu ne. Wattaqiqu tabbatar da wannan annahu mulazimun lahu. Inda duk inda kaga khawfu akwai raja'u a wurin. Duk inda kaga raja'u akwai khawfu a ƙunshi a ciki. Mana lazimun lahu ne. To wannan ma fa'ida a sarari take na tara. Annal abda idza ta'allaqa qalbuhu bi raja'i rabbih. Lalle bawa in zuciyarsa ta rataya da raja'i tsarin ubangijinsa. Fa'atahu ma rajahu, ya bashi abun da yake sa ran din. Kana zalika altafa mawqi'a. Kaga wannan yafi tafshi, yafi tasiri. Wa ahla inda al-abdi, ka sare abu Allah ya baka, malam yafi daɗi. Wa ablaga min husuli ma lam yarjihu. Ko da misali a ce maka a matasa baka nan ka tafi makaranta, kana dawowa gida sai a ce to shi kenan yanzu za a ɗaura maka aure da wance juma'an nan. Lokacin za ka fara hada-hada ba zai yi daidai ba, ka daɗe kana neman ta. Ba ku ji ni ba. Ko zai daidai? Ka sha zuwa kuna zance da ita, ka mata kyauta, ka yi wa ƙannenta kyauta, gidan duk kana girmama su, ka je ka dawo, ka kwanta kana tunata, ka tafi makaranta kana tunata, ce gobe dai za a auren maka ita. Kaga nan iyakan murna. Rama na ka kawai ka dawo daga anguwa ce, a to ai dama ai ka san wance ko yar gogonka, abokiyar wasan ka nan za a ɗaura muku aure jibi. Ina nake jin tsaki nan haka? In ba sa baka ce ban tashi ba tukuna. Kai, an riga an gama komai. Don da haka ake a gida, an gama komai. Yanzu ka fara shirye-shirye. Ga 500,000. Wannan kuɗi 500,000 sai ka rasa me amfanin su ma ne tukuna. To amma ka yi raja'u, ka yi raja'u, ballantana ma ka fara neman ta ce a tafau ba za a yi wannan abu ba. Abinan, abinan, abinan a samu a shawo kan wance, a shawo kan wane. To yanzu an yadda a raja'u ya samu. To ballantana raja'u a wurin Allah? Min babi aula. Zan maimaita larabcin kawai. Annal abda idza ta'allaqa qalbuhu bi raja'i rabbih. Kuma fa a'atahu ma raja. Sai aka bashi abin da yake raja'u din. Kana zalika altafa mawqi'a. Ya fi tasiri. Wa ahala inda al-abdi, ya fi daɗi a wurin bawa, wa abalaga min husuli ma lam yarju. Kai na jin ko kujera ma haka ne. Kujerar da ka nema ba ta zama daidai da kujerar da baka nema ba. Na goma, annallaha azza wa jalla yuridu min ibadihi takmila maratibi ubudiyyatihi min adh-dhull wal inkisar. Ai Allah ta'ala yana son, yana ainihin nema daga bayansa takmila maratiba ubudiyyati, su cika ta martabobin da'ansa. Menene martabobin da'a? Min dhulli, na kankantar da kai, wal inkisari, mutum ya karyo ya ɗauki kansa ba kowa ba, ba komai ba, alhali Ina da muƙaminsa shi ma. Wattawakkulu, da dogaro ga Allah, wal isti'ana, wal khawfi war raja, da tsoro da sare, was sabri was shukri, war rida wal inaba wa gairiha. Wannan duka kun san martabobi ne. Ngo martabar tawakkali daban, martabar isti'ana daban, martabar khawfu daban, raja'u daban. Ita ce wannan. Ka dubi da kalma da kaga raja'u ai ba zai fassaru ba. Don ka fassara irin yadda muke fassarawa war raja'u da sa rai. Shikenan mutum ya yi karatu ya gawa ina ka karanta ba ka san raja'u ba. Dole sai ka nemi ma'anar raja'u, ta'arifin raja'u, me ake nema a raja'u, ga fa'idar raja'u, ga abin da zai ba da. Wasabru zaman kansa yake, washukuru zaman kansa yake, warrida haka, wal inaba shi ma haka, wa gairiha. Wa'annan abubuwa al'umman manzon Allah, Allah na son mutum ya cika su cikakku. A wa'annan wanne da wanne muka yi? Ba a yi dai tawakkali ba, bai isti'ana ba, isti'ana khawfu an yi khawfu ko daraja, amma sabaru ina gaba. Ina ba a hanya ne muka tsince ta ba, habbabin gaba ɗaya. To ashukur dai tukuna, arrida tukuna, wal inaba. Yanzu guda uku muke da su ko aiki za a yi. Wanne? Al-khawfu dai, da arraja, da al-inaba. To yanzu wa'annan guda uku ma an manta karatun a cikin littafi. Ko? Shi isa ake son ba a son a miƙe da an tafi an tafi sai a dawo baya, an tafi an tafi sai a dawo baya, in wani ya sake tambaya cikin sai a dawo baya. Domin wannan karatu ana sai ya shiga jikin mutum a gan shi a aikace ne. A gan shi a aikace ne. Yanzu ga guda uku. Iya dai yadda malamin na ya mana bayani kamar mun gane. Yanzu ana buƙata a ga raja'u, a ga khaufu. Kai ba mu yi muhabba ba? Ko gittowa take, tunda akwai karatu yakan gitto amma ba babin sa ne ba. Gittowa yayi. Wal ina ba wa gairiha. Wannan ana son mutum siffofin nan ya cika su a jikinsa. Walihada ya ƙudure na ƙudurewa, ya aikata na aikatawa, saboda wannan ne qaddara alaihi dhanba wabtalahu bi. Allah ya kaddara wa mutum zunubi, ya jarabce shi da zunubi. La'alla laha wannan zunubi yadda ka san zai dai zan yaran da ban san shi ba, rigakafi. Ba ana cewa ɗan ciwon ne kaɗan za a nasa wa mutum ba. Daga nan hargitsin da ke cikinsa ya taso wa wannan ciwon ya kashe shi, to daga nan don wannan ciwon ya taso dama masu aiki sun shirya abin ba zai harbe mutum ba. To wannan sai in aka gitto wannan saɓon ka samu ka saɓa, kai yunƙuri, kai nadama, kai kuka, kai menene, gobe saƙo na gittowa ka gan shi ba za ka aikata shi ba. Ka dubi abin da aka yi annabi Adam da ya juye ya koma ya zafura yanzu litakmili maratiba ubudiyyatihi, don kammala martaban da'ansa bitaubati alladhi hiya min ahabbi ubudiyyati abdihi ilayhi. Wannan at-tauba an yi ta. Fakadhalika takmiluha, haka kammala ibadan nan birraja'i wal khawfi. Fa'ida ta 11, anna fi raja'i min al-intizari wat tarakkubi wat tawaqqu'i li fadlillah. Sannan wannan sare akwai nau'in jiran Allah, intizar, wat tarakkubi da sa ido zuwa ga Allah, riqaba, wat tawaqqu'i da ƙwallafa rai samun li fadlillah. Ma yujibu ta'alluqul qalbu, wa'annan abubuwa intizarun daga Allah, at-tarakkubu min at-tawaqqu li fadlillah, wannan abu zai haifarwa da mutum ta'alluqal qalbi bi dhikrihi, ainihin ratayuwan zuciya wajen tuna Allah, tuna Allah, wa dawamul iltifati ilaihi, da yawaita waiwaye a gare shi, Bi mulahazati asma'i, wajen kallon sunayensa, wa sifatihi. Yanzu baka ga dai ko aiki kuke yi, in akwai wani ƙarfe da ake zuwa muku da abinci a wurin, lokacin karfen na matsowa an fara kallon hanya. Ha? Haraja. Ha kallon mota shehu ko ta gangaro. Eh, mota shehu kai na ka shuru shuru, ko me ke faruwa? 12 ta wuce kuma dai, amma dai da tsiya dai nan da ƙarfe da ya ƙara ko tunda a ka'ida in aka an sai a yi sallah, sai kuma kuma sai kuma kuma. Amma dai daga nan in ka karta noma ne ka leka, in masara ne ka ɓalla guda ɗaya nauyi gare ta, ka sa ta a jaka ka mulmula ka kallo kan hanya. Raja ar-raja. To ka ko kenan raja'u ila Allah aqwa min haza. In ka kalli Allah ke maganar motar wannan shi ƙarshe da yana zuwa ya dawo ma sai ma an bi shi ta ma mutu motar. To ake magana abinci, motar ma ta mutu. A ai yana hikima ce, to yanzu a ɗauki ɗan a caɓa ya caɓa abincin ya kawo. Ta raja wa dai gashi nan, in mun gane karatun ko ana zaka ya kawo misalai barkatai. Saboda haka nan to amma wannan na Allah ya fi girma da mutum dawwamar da raja'u ga sunayen Allah, siffofin Allah. Wa tanaqqulul qalbu, da ciratuwan rai zuciya, fi riyadatil, ko kuma jujjuyawa zuciya fi riyadat zai iya ba mu kaza. Wannan raja'u zai iya haifan mana da kaza. Yanzu mu tsallake wannan. Sai wani darasi, manzilatul muraqabati. Matsayin sa'ido. Wannan matsayi ne, martaba ce ta muraqaba. Kai ta ake. Kaga misalin ana magana matakan bautan Allah, matakan bautan Allah. Kaga idan ka tashi daga tuba ko sai wa muhasaba ko daga muhasaba sai mu'aqaba kafin ko daga nan sai muraqaba sai mujahada. To daga nan kan mai bauta kusan ya hau kan ƙarami dai mai farawa muridi ya hau kan express, yanzu sai wuta sai aiki. Farko abun da ake nema ka tuba, ka bari duka bar duniya ka dawo lahira. Duk wata muskila tsakaninka da Allah ka warware, duk wata matsala tsakaninka ga bayin Allah ka warware. To wajen warwarewan za ka bari ka koma, za ka bari ka koma, sai ka tsarta muhasaba. Kuskure nawa kai, da kuskurenka da daidai ɗinka wanne ya fi yawa? Sai ka fuskanci kuskurenka ya fi daidai yawa. To daga nan abin da za ka koma sai ka fara mu'aqaba. Yanzu daga yanzu idan ka rasa sallah misali, sai ka ba da shagonka. Ina Haruna? Baya. Alhaji Ibrahim ya tashi, su ne masu shago. Kai baka da shago. Baka san ciwon shago ba, an ba da shi ma baka jin zafi. Kai ba kana da shago ba. Shi mai shago yanzu ya yi shiru ya ɓoye. To ba komai, mu yi misalin ma haka. A ce ma ka taso daga kasuwa, ka zo masallaci, sai aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To shi kenan mu canza wannan. Ka taso daga gida, ka zo masallaci da safe, sai aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Me ya kamata ka yi? Wannan rai da ta yi ma wannan abin tsiya, me ya kamata ka yi mata? Shi dai me za a yi? Mu'aqaba me za a yi mata?
Haka da zafi.
Na bilbilu da za ka ba da gidan da kake ciki ba. Shi ko Umar dan Khattab da ije waya ainihin ya zo ya tara an yi sallah ya ba da gonan. Kaga gobe mu ga inda zai je waya. Manya ne, gaskiya ne. Kai ta nafila a wurin ka, kai ta nafila. To amma akwai aiki a yi. Daidai gobe da daddare Ka shawo ta ka ninka ko da nafila kaza, ko ka ɗauki wani azumi, ko ka ɗauki ce to tun da ike dai yanzu zan yi aiki ba ma da malikiya ba, hadisin mai cewa idan mutum bai ci abinci ba ina iya wucewa da azumi. Ka zo ka tara an ce assalamu alaikum, baka karya ba, baka yi saharo, ka ce to na zarce da azumi. Ai dan ba laifi. Zaka gasa ran. Tun da yaka ne haka raina zaki yi min, zaki ja ni in yi sakaci ban samu sallah ba, to na ɗauki azumi. Malam, a tsaya wancan ya mutu.
Banda azumi ne ba shi sadaka.
Eh to zai iya karawa da haka, ta akwai wani aka ji baya komai. Kuma sannan in aiki ya tafi ba zai aikin kirki ba tunda ina azumi. Kuma azumi ma ka ƙyale shi, mutum nawa ne yake azumin bai samu sallah su bai ba. Ai ba yawa. Ko niyyar yin. To kuma ina iya yi mai zuwa ya samu ce to abun da ya samu a wani yau ya bayar da shi. Duk ribar da ya bayar da ita. In aikin gwamnati ne ya raba kwana 30 ɗin ainihin da 30 ya ɗauki kashi ɗaya ce wannan ba nawa ne ba na ba da shi saboda abun da raina ta jami. Hanyoyi ne daban-daban, kowa shi ya san inda zai ladabtar da ransa ta ji haushi. To wannan shine mutum ya kai martaban mu'aqaba. To daga inda ka fara mu'aqaba za ka samu saiti. Tabbas za ka samu saiti. To inda kuma ka samu saiti daga nan sai ka ɗauko muraƙaba ka haɗa. Kullum in za ka bari ka ga kana Allah na kallon ka. Kullum in za ka yi kaza ka ga Allah na kallon ka. Daga muraƙaba kila za ka koma ka zama kan hanya daidai, daga nan sai mujahada. Sai mujahada kai ta wulwulawa, sai neman cikawa da imani kawai, sai neman cikawa akan haka, sai neman istiqama. Mu bar wannan mu dai je muraqaba. Muraqaba tun da kasan sai an gama wannan karatun za a iya ɗaukan sunayen ka jejjera su, wasu sai dai ka ɗauka ka jera da kanka, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Za ka iya zuba biyu, za ka iya zuba uku ma gaba ɗaya lokaci guda ɗaya. Ya danganta da irin himmanka, ka horar da ka fara wa'annan, ka fara wa'annan. A samu dai nan da mutuwa ta zo mutum ya riga ya kimtsa ya hau kan hanya sosai. Wannan shine mutum yana ta tara kayansa a jaka, yana ta tara jaka, ko ya ce mutuwa ta ce assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam. To shirya mu tafi, ce to mu je. Dama laula akhartani, ba wannan ila ajalin qaribi fa asaddaqa wa akum min asali, ba wannan. Ka riga duk mafi yawancin abubuwa ka yi tanadi. Wannan shine tanadin da ake magana zuwa lahira, shine guzurai. Allahul muwaffiqu. Yanzu dai an gane martabar muraqaba. Mu shiga ciki. Qala Allah ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah na sane da zambar ido, ya faki mutane balau ya ɗauko, yana sane da shi. Haka nan ma tukhfi sudur, abunda zukata ke kunshe da shi. Kullum na faɗi na maimaitawa, yanzu kuna gani na ne ba ku san manufa na ba. Hai, kuna kewaye da ni kuna kallo na, amma ba ku san manufa na ba. Allah kaɗai ya san manufa na, sai kuma ni. Kuma da kuke zaune a nan ban san manufan ku ba. A, ba har yanzu ban ƙarasa wancan ba, sai dai kuna min kyakkyawan zato. Kuna min kyakkyawan zato, amma ba ku da tabbas. To haka ni ma, da kuka tattaso cikin ruwan nan cikin menene kuka zo wuri na ban san me kuke nufi ba. Illa ina mako kyakkyawan zato. Ina muku kyakkyawan zato. To haka al'amuran ainihin suke tafiya, sai mun je lahira za a gani. Za a ga na gaske, za a ga na ƙarya, za a ga na shirme. Shi bai ma sa wanda ya kawo shi ba. Ba magana ba ne ba. Ai, wannan abun bai da ta cewa. Sai dai kawai wannan dai aya ta ishe mu tsoron Allah.
Ko duk ma yadda za a kai saboda Allah, yanzu ya cancanta kai saboda Allah ka cire dukkan komai a tare da kai. Wa fi hadisi Jibril, ya zo a hadisin Jibril radiyallahu anhu, annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an al-ihsani. Ya tambayi annabi me ihsani, bayan tambayan imani da tambayan musulunci kafin sa, menene ihsani? Faqala lahu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Shine kai da'a ga Allah tamkar kana kallon sa kana masa aiki. Wai magana mu na dazu. Yanzu da a ce kana kallon Allah, za ka je ka ce wa shugaban aikin Allah ka ce ina da ni zan koma? Ba ya yiwuwa. Ka ce zan koma? A ce da kana ganin Allah ka kai martaban kana aiki saboda kana kaman kana ganin Allah, ai ba ka zuwa shugaban aiki ana cikin aiki ka ce malam ko Alhaji ni zan koma. Sai ka koma ka bar wa aikin wa. Kai Allah ka ba mu imani. Wallahi malam babu inda muna da imani malam da mun yi aiki. Wannan imani shine sabbai suka fi mu da shi. Saboda haka nan suna aikin su abun mamaki, ba surutu ne aikin su ba. Aikin kawai zaka gani. Duk wanda ka samu yana dangana maka a cikin su gaba da ni ne na ƙasashen ƙarshe. Cikin su duka na fi su kaskanci, manyan ga su can. Shi ma wancan kasance ina wane ne ga sauran can su ne na Allah. Ne fafutuka nake. Saboda ba ma ya ka annaka tarahu, yaushe zaka ce a mutane kana da Allah ina so zan koma. Baka kai martaban ka annaka tarahu. Ko kuma wani misali ne wanda zai same mu a cikin mu, ana sallah ka ji an yi tsawon doguwar sura. Ka fito har fada fada, ha, wani irin wannan sallah ce za a zo a shanye mutane. Kai, ka san kowa ake wa sallar nan? Ko ka san wanda ake wa sallar nan ina jinka? Har da faɗa. Kuma ka san masu faɗa, masu ilimi, masu da'awan ilimi. Hadi ayyu salati, hadha ta'zibun linnas. Saboda ka yi karatu shine kake wa Allah hawan kawara. Ai mun daɗe a gaban Allah, ya kamata an mana shamshan mun tafi. Mu mun gaji, ka ja mu gaban Allah ka je ka zama ka. To wallahi ba ka sake jan mu gaban Allah, mun cire ka daga yau. Za mu samu wanda ba zai tura mu gaban Allah ba, ba zai daɗe da mu a wurin Allah ba. Kawai yaushe ne wani yaro ke game ce an cire wani mutum daga limanci saboda yana karanta lam yakunil ladina kafaru, suratul bayyina. Shi kuma an ce saboda ce ni da wallahi na jin daɗin ta. Ce to ko dai ka daina karanta ta ko ka bar limanci, to ba zan iya daina karanta ta ba. Aka ce to daga yau ka gama limanci, aka cire shi kuma ya ciru ila yawmil qiyamati. Kai misalan na da yawa. Wallahi malam rashin muraqaban nan ban bauta Allah kamar muna ganin sa. A ce yanzu ka zo gaban Allah gobe, wannan yana son ya daɗe a wurin Allah, kai kuma ba ka so a daɗe a wurin Allah. A yi muku shaf shaf ku tafi inda za ku je. Ya daɗe a ruku'u, ya daɗe a sujada, in ya ce sami Allahu liman hamdu ya daɗe, in ya karanta sura ya daɗe. Ya za a mu yadda da wannan? Mu yi ta zama wurin Allah in kai baka da aiki, amma muna da aiki. Akwai masu faɗin haka kalma da kalma saboda ba komai a gabanka. Yanzu wani na nan a zuciya sai to ya za ka yi da hadisin Mu'azu? Hadisin Mu'azu ba yadda ka fahimce shi ne ba. Hadisin Mu'azu bakara yake karantawa, sai an tashi irin wannan karatu zai koma anguwansu yi musu sallah, daga nan ya ɗauko bakara. Ba hadisi ne ba mai nuna gutsutsura sallah yadda ake so, taƙaita sallah nisbi ne yadda annabi yake haka za a dinga yi. Ka annaka tara. Allah ka ganar da mu wannan hadisi da sauran ma dai ilimomi.
Amma a ce yau an yi faɗa da kai saboda ana daɗewa a gaban Allah, yanzu don Allah da wacce fiska zaka ga Allah? Har kuka taru kuka kori limami saboda ina daɗewa. In yi zo gaban Allah bai so ya tashi da wuri, sai ya ja ku ya je ya zube ku gaban Allah ya manta da ku. Sai mutum jari'i na ka wannan abu akwai jahilci ba, don da ya kama da hauka. Ko wurin gwamna kuka je, ai kaga ba a shaf-shaf. Hmm? Muhammadu.
Cewa ma su ba sa tunani akwai marasa lafiya.
Eh?
Mutum baya la'akari da akwai marasa lafiya ko akwai wanda bai da lafiya.
To mara lafiya bai fi so a daɗe wurin Allah ba? Ba shi ne babban mai warkarwa ba? Ai marar lafiya ya fi kowa san a daɗe a wurin Allah ko Allah ya ba shi lafiya wurin. Marar lafiya ya fi kowa da ya san Allah ya fi kowa son a daɗe a gaban Allah. Domin marar lafiya kila mutuwa zai. Shi ne aure. Kila mutuwa zai. Ka annaka tara. Idan wannan martaba ta gagara, domin wannan martaba ce ta mushahada. Ana ce mata martaba ta mushahada. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine asalin muraqaba. Idan baka iya bautar Allah tamkar kana ganin sa ba, to ka bautata masa ka yanke kawai yana kallon ka. Taqallubaka fi sajidina yana kallo yaraka. Yana kallon ka yayin da kake sujada ka shiga ka fita don nan duk zirga zirga da ke ka ce a kwasa wannan, mu ƙarasa wannan, a gyara wannan, a tsinci wannan, ai menene yaraka. Ka yanke yana kallon ka kyautata aiki da kake. Wato yana kallon ka kafin ka ce yana kallon ka wajen noman kirkirin nan irin bunda kirkiri da ka dinga yi. Yaraka. Wanda ya haƙe tushen ya giggije ya kaɓe da wahala. Amma ya kasan Allahu ya raka. Idan baka haƙi wannan ƙirƙirin tamkar kana kallon Allah ba, to ka ɗauka Allah na kallon ka in kai rubutun yara jagwa-jagwa. Ana kallon ka, ka bubbunne shi, ka bubbunne shi, ka wuce abin kawai ka ce ka gaji. Ya raka. Wanda kuma ya gaji ya tsaya yana ta tayi, Allahu ya rahu. Faɗi naka.
Malam, wato arba'un nawawiyyan da zai na tattaro abubuwan da kamar ba mu fahimci shi ba dai da.
Eh. Amma larabcin ba mu fahimce shi ba tsakani da Allah. Mun dai biyo ta cikinsa mun wuce. Amma ilimin da ke cikin arba'unan Nawawi, malam littafi ne ba na yara ba, sai dai ana iya wani abu a ce haddace. Ran da ka zo karatu ka san a fasara maka gaba. Tamkar kai haddan Alƙur'ani ne, ka haddace Fatiha amma baka san ta ba. Ka makarantar da ita. Amma da aka ɗauko wannan littafi sai da mutum ya je kamar mutum bai taɓa karatun Fatiha ba.
Na ga can wara'u da aka bai kawo wannan.
Min husnil islamil mar'i ko tushen wara'u tarkuhu ma la ya'ni. Duk yana nan cikin arba'una Nawawi. To saboda haka nan ga martaba guda biyu a ciki, martabar mushahada da martabar muraqaba. Mahallu shahidi shine na ƙarshen muraqaba. Da muddin da muraqaba ina ba za ka gaji ba. Al-muraqaba to ko yanzu karatun nan dai kai muraqaba ya baka cewa an gaji sai a ƙara. Kuma ma har abin ma ya ratsa ka tsakani da Allah baka so a tashi. To in an tashi na za a ba mu da wata matsala yanzu, ba mai zuwa kasuwa, ba mai tafiya aiki, ba mai tafiya menene, duk rikici bai wuce akwai wata masifa a cikin gida za ku je ku kara. To in Allah ya san da wanda za ku kara din tana nan a nan, ai ta isa ta karyo. A ce su yaran da za ku je ku kara yanzu da daddaren nan ai suna nan a nan. Kai gaba ɗaya kowa kawai zai ajiye makami. Yanzu dai mu nemi mafita, mu nemi mafita. Baba mu nemi mafita, mama mu nemi mafita. Mu roƙi Allah ya fitar da mu. Al-muraqabatu, muraqaba. Wa ma adraka mal muraqaba.
Mutum ya dinga kiyayar Allah, ya dinga raƙobi yana kallon Allah. Dawamu ilmil abdi, dawwamar da sanin bawa, wa tayaqqunihi, da sakankancewarsa, bittila'il haqqi azza wa jalla ala zahirihi wa batinihi. Mutum ya dawwamar da sanin bawa da sakankancewarsa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon zahirinsa wa baɗininsa, ɓoyensa da bayyanansa. Kamar ɗazu da nake ce yanzu nan ba wanda ya san abin da muke ciki, amma Allah ya san abin da muke ciki, ya san manufana, ya san manufanka. Allah ka kyautata mana manufofinmu. Wanda izo ba da ma kyakkyawan manufa ba, ya Allah ka taimake shi ka juya masa manufarsa ta koma ta ƙwarai. Kai mai iko ne akan haka, tunda akwai wanda ya zo satan takalmi. Yau ɗin nan an yi ruwa, yanzu sun sake suna ta karatun nan nasu, sai mu ɗebi takalmi. Ya Allah ka shirye shi. Tunda har zan iya zuwa ya yi musharaka da mu a masallaci, ya Allah ka samu wuce tare da shi gaba ɗaya. Fastidamatuhu, dawwamar da shi me muraqaba ko li hadha ilmi, ko dawwamarwansa, fastidamatuhu, dawwamarwan bawan nan, li hadha ilmi, wannan sani, wal yaqini, hiya al muraqaba. Shi ake ce masa muraqaba, tarifin ta kenan. Ainihin dawwamar da sanin bawa da sakankancewansa, Allah na kallon zahirinsa da baɗininsa. Ai wannan ta'arifi ma ya kamata a Hausa yana nan. Ko ka zauna kai kaɗai ga ce yi hakikatan yanzu Allah na sane da, na tabbatar Allah na sane da ni da zahirina da baɗinina. Yauwa na tuno mana wani wanda yake ɗan muraƙaba. Muraƙabarsa ta kai muraƙaba. Malamin sai dinga fifita shi akan dottawa da manya da daɗaɗɗu, yaro ne. Suka zo suka masa, wai kai mai isa Allah ya gafarta malam, wannan yaro shi ka fi so, komai ta so yaron nan, komai ta so yaron nan. Sai ce to shikenan za ku gani. Sai ya zo ya ba wa kowa kaza, ya ce je ka yanka ta inda ba a ganin ka. Wannan ya gudu ya shiga kango ya yanka, wannan ya shiga ƙarƙashin kwata ya yanka, wannan ya shiga ƙarƙashin kwalabati ya yanka, wannan ya shiga cikin ɗakinsa ƙarƙashin gado ya yanka, wannan dai ya nemi rikokin da ba za a gan shi ba. Duk suka yanko kajinsu suka kawo. Sai ko wannan yaro sai gashi ya dawo da kazarsa tsiyau tsiyau. Ya ga kai baka yanka taka ba. Sai ce to ai malam ka ce in yanka ta inda ba a gani na. Duk inda na shiga sai in ga Allah na kallo na. Ka gane ya samu muraƙaba. Ya samu. Yace shi kuma ba wai faɗa masa aka ba, kawai shi dai wannan bai faɗa. Tun dai da an ce in yanka ta inda babu wanda ke gani. Na je gida ina gani na. Na je daji ina gani. Na shiga kango ina gani na. Kai na ma gano ba inda zan shiga bai ganni ba. Saboda kana ga kazaka. Ba zan iya ba. Sai ce musu to kun ga yasa nake fifita shi akan ku. Yanzu kana ga wannan zai masata? Kana ga wannan zai yi zina ɓoye? Kana ga wannan zai saba ma alƙawari? Kana ga wannan zai ma ƙarya? Fa subhanallah. Wai karatun nan ka rasa wanne ne ne ba wanne ne ba. Wannan muraƙabar na za ta kintsar da mutum. Kamar yadda mutum bawan Allah. Saboda haka nan a wannan ani muraqaba yaqin hiya al-muraqaba. Wa hiya thamaratu ilmihi, fa'ida sakamakon sanin sa ne bi anna Allah subhanahu raqibun alaihi. Mai kiyo ne a kansa. Nazirun ilaihi, mai kallo ne gare shi. Sami'un liqawlihi, yana jin maganganunsa. Wa huwa muttali'un ala amalihi, ko yana kallon aikinsa. Allah ka zauna mana da karatun nan. A zuciya ya zama muna tuna shi a kowanne aiki da muka taso za mu yi. Kulla waqatin wa kulla lahaza, a kowanne sakan.
Wa kulla nafasin, duk wani numfashi, wa kulla tarfata aini. Wal gafilu. Rafkana ne ana maganan gafili, gafili. Kai, muna da yawa. An hadha, wanda ya rafkana da wannan, bi ma'azalin ana hali ahlil bidayat. Kaga duk wanda ya rafkana da wannan yana nesa daga masu fara tsoron Allah matukuna. Albidayati. Farkon ka fara tunani, ni zan bautatawa Allah, ni zan koma ga Allah. Ma wanda isha galaba ana a koma ga Allah ba, mu koma ga Allah. Jirgi za mu shiga mu kai mu wurin Allah? A'a. Za mu koma rayuwar mu, mu koma ga Allah, mu san duk inda za mu je, ittaqillaha haythu ma kunta. Ya zama duk abun da kake yi kana kallon Allah na ganin ka. To wanda kai shagala da wannan, ai ma bai fara ba. Bi ma'azalin an hali ahlil bidayati, yana nesa daga masu farawa. Wanda ya san wannan zai saba alƙawari wani. Fa kaifa bi halil muridina, ai bai kai martaban maniyata ba. Masu fara shiga a bautatawa Allah bai kai ba. Fa kaifa bi halil arifina, yaushe zai kai martaban masana? Wa qala Dhunnuni rahimahullah. Alamatul muraqaba, alaman kiyayar Allah, itharu ma anzala Allah. Fifita abunda Allah ya saukar, fifita alqur'ani. Sai ku tuno mana nuniya inda ya ce abin da ya hada mu fada da yan bidiya. Go abin da ya hada mu fada da yan bidiya, mun ɗauki alqur'ani. Mun riƙe ingantattun hadisai. Mun riƙe bayyanannen hankali. Mun riƙe fitara. Su kuma sun ɗauki hankali zalla. Wannan dole mu yi faɗa kai. Ba za mu taɓa haɗa kai ba. To saboda haka nan kaga kenan dole ne mutum alamar muraqaba mutum ya fifita abubuwan da Allah ya saukar daga abubuwan da mutane ke faɗi. Wa ta'azimu ma 'azzama Allah, da girmama abun da Allah ya girmama, wa tasghiru ma saghara Allah, da kankanta abun da Allah ya kankanta shi. Kaga ku duba, Allah ya girmama lahira. Ko? Ya wajaba mu girmama ta, mu neme ta. Ya kankanta lamarin duniya. Wallahi ya wajaba mu yi watsi da ita. Amma fa muna cikin gafalallu. Hidimanmu ta riga ce, ta tufa. Hidimanmu ta gida ne. Hidimanmu ta mata ne. Abu ya ɓaci. Hidimanmu ta mata ne. Don haka nan wannan duniya Allah ya kaskanta ta. Annabi ya lahu wa la'ibu wa tafakhuru wa takathuru. Mun yi shi a zuhudu ai. Akwai hadisin da annabi je wani wuri ya dawo akan hanya ya biyo ta kan juji yana so yi wa mutane wa'azi. Sai ya tadda irin ɗan matumburin nan ya mutu, ɗan akuya. Wanda ba ban iya fita, yi ta kuka a gida, yi ta zawai. Sai ya mutu aka yar a juji. Sai ya ɗauke shi da yatsa biyu. Ya ce, waye zai sayi wannan? To annabi ke magana. Kowa yi shiru. A ina tambayan ku ne, wa zai sayi wannan kaza? Kowa ya shiru. Sai wani dai da ke ice, ya Rasulullahi, wannan da ransa ma a baka shi na ƙasa ne. Ko da ransa aka ce ɗan akuyan ka wannan na ƙasa ne a gare ka. Yaya ya mutu? Sai ce masha Allah. To duniya ba ta kai martaban wannan ba wurin Allah. Sai yasa ka ga ina kwanci akan tabarma. Bai wahalar da kansa wajen kaya ba. Bai wahalar da kansa wajen jibge abinci a gida ba. Bai wahalar da kansa wajen damfara kuɗi a kaza ba. Kuɗi na zuwa ba babu ba, amma kashe wa jama'a su yake. Ta kai rana ɗaya ba da kyauta wa mutum ɗaya raƙumi 100. A lokacin guda raƙumi 100, raƙumi 100, ya samu raƙuman nan ya ce to gaba ɗaya na 'ya'yan shi su yi wadaƙa da su.
A'a, duk ya rabar, bayi ya rabar, har ƴarsa ta zo tana neman a bata bawan da zai mata aiki. Aka ce a ta dinga subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. In suka kwanta bacci ya fi bawa aiki kuma a ci gaba da yi. Duniyan kwana nawa ce? Yace ainihin yana siffata duniya, ya ce kwatankwacinsa duniya karakibi aw abiri sabi. To saboda haka nan dai magana abin da ake mana magana itharu ma anzalallah. Eh?
Wannan misali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayar na shan duniya.
So.
To kenan gafala ne da ta yi mana yawa da rashin muraƙaba. Idan mutum yana sallah sai ya dinga kawo abin da mushe ma ya fi shi.
Wallahi moshi ma ya fi. Ka duba yanzu an ana taron moshin, kaga taron da ake. In ana taron neman moshin, dubi yadda ake jama'a ke haɗuwa. Idan mai neman mushe yana so ya ɗauko mushe nan, kaga taimakon da ake bashi. Baya karɓan dubu sai dai miliyan. Na san za ku ce wa ake magana miliyan, miliyoyi dai. Sai dai tiriliyoyi in dai babban mushe mutum ke nema. Amma ga aljanna ba mu iya ba da tiriliyon a masallaci, a ɗakin Allah, a inda ma za a taimaki bayin Allah. A duba wani inda ka ware tiriliyon ka ajiye wa asibiti, to wannan asibiti har ɗori sai an yi ciki. Har ɗori sai an yi ciki, kuma likitoci ba kyauta za ku yi aiki ba, za a biya ku. In musulmai sun ƙi mu je mu ɗebo an nasu yi mana aiki. Tunda magani ne. Illa ya kace a samu masu zama supervisors muraqibuna na sosai. To babu imani, ba muraqaba. Wa ta'zimu ma 'azzama Allah wa tasghiru ma saggara Allah. Wa qala Abu Hafs li Abi Uthman an-Nisaburi rahimahumullah. Idza jalasta lin-nasi fakun wa'idan liqalbika wa nafsik. Idan ka zauna a cikin mutane, ka zan mai wa'azi wa zuciyarka da ranka, ba su za ka yi wa'azi ba. Wannan ba koyaushe za ka yi wa'azi ba, magana sai ta kama za ka yi magana, wanda kai shuru abunka. Ka zama mai wa'azi wa zuciyarka, ka zama mai wa'azi wa ranka, ka ɗauka kai ne mai laifi. Wala ya ghurrannaka ijtima'uhum alayka. Wa kada ka taruwansu gare ka kai ruɗe ka. Kaga jama'a sun kewaye ka, kowa kai ike kallo, kowa kai ike saurare, kowa kai ike al'ajabi. Ka ruɗu, wallahi ma na hauka za ka shiga. Kada ka ruɗu ka ga mutane sun kewaye ka, ballantana masu halakarwa. Ka fito a yi kanka. Allah ya ji kan Abdullahi ɗan Mas'ud. Aka taru a ƙofar gidansa, sai ga Abdullahi ɗan Mas'udu ya fito za shi masallaci lokacin annabi ya tafi, ya cika, aka tasauri. Yace ina za ku? Ka ce za mu taka maka baya. Yace to wallahi wannan kaskanci ne a gare ku, tozarta ne a gare ku, kuma kuna halaka wanda kuka yi wa haka. Kowa ya tafi na sauyi. Bai rudu da wannan a taro a biyo ka hadda masu damara da masu kora da masu kyamara da masu ɗaukan waya da masu menene. Kai me? Banza a banza. Ka rufa wa kanka asiri kakka mutu a cikin wannan rudun. Kai ba komai ba ne ba, don ba za a ce maka kowa ba, ba komai ba ne ba wurin Allah. Nan ne a galabiyar ɗalibai kan halaka. Yace wala ya gurrannaka istiba'uhum alayka, kada tattaruwan mutane su ruɗe ka. Fa innahum yuraqibuna zahiraka, zahirinka suke kallo, wallahu yuraqibu batinaka. To kuma na Allah nan yafi ban tsoro, yafi tashin hankali.
Wa arbabu tariqi mujmi'una, ma'abota wannan hanya ta bautan Allah sun haɗu ala anna muraqabatallahi fil khawatiri sababun li hibzihi fi harakati zawahiri. Kiyayar Allah wajen saƙe-saƙe na zuci kan zama dalili li hibzihi ga katanguwansa fi harakatin zawahiri wajen motsin bayyane, tunda zuciyar mutum ya kiyaye. Faman raqaba Allah fi sirrihi, wanda duk ikiyayi Allah ya duba Allah a ɓoyensa, hafizahullahu fi harakatihi fi sirrihi wa alaniyatihi. Ya Allah ka taimake mu. Ainihin tsare Allah a wajen zirga-zirga fi sirrihi wa alaniyatihi, wannan zai taimaki mutum wanda ke yi Allah a sirrinsa kawai. To Allah kuwa zai tsare aikace-aikacensa ɓoye da bayyane. Sai kaga kana ta tafiya, kana ta tafiya, har yanzu baka taka kaya ba. Allah ne ya tsare. Wal muraqabatu, ita dai muraqaba a takaicen takaicewa, hiya ta'abbudu bismihi raqib, shine da'a ga Allah da sunansa ar-raqib. Ba karanta ar-raqib din, wannan yin haka bin sa haka shine ar-raqib. Kana iya roƙon Allah da sunansa ya raqib, al-hafiz, al-alim, as-sami', al-basir. Nan wane ne? Ai duk sun haɗu ma. Akwai al-alim. Wannan sunaye kowanne ar-raqibu ɗina wannan yanzu ga al-hafizu mai tsarewa, ya tsare duk abin da kake kuma shi ke tsare ka. Duk inda kake zaune yanzu, zaman nan da muke Allah ne ya tsare mu. Ba don wata kariya ta Allah ba da ba mu iya zama ba. Tunda yanzu maƙiyanmu sun fi masoyanmu yawa. Masu neman mu da sharri sun fi yawa daga masu mana fatan alheri. Amma kuma Allah ya tsare mu daga gare su. Al'ali yana sane da mu duk inda muke. Duk inda ka shiga Allah na, kada ka yi tunanin bari in tafi kudu in sheƙa ayata, Allah na nan na sane. Kada ka yi tunanin bari in tafi Amerika ko Faransa, can ba mai gani na, ba wanda ya san ya shiga jinsi da ba nawa ba, tsakiyar Turawa can ba sa ido a can, Allah na nan a can ɗin. Kaga kenan ba karanta sunan al'alimu ba kana aiki da shi. Ya za a yi kai latti ka san al'alimu na kallon ka. Ya za a yi lokaci ya yi baka shiga kayi aiki ba ka karɓi kuɗin. Ai dole ka yi calculating. Yau da na shiga makaranta gaskiya ban yi aiki ba. Ban shiga aji ba, ban yi makin ba, ban aikata komai ba. Ban je makaranta ba, na ga kuɗi na cikakku, me isa ba a duba ba, to kai za ka yi calculating da kanka ka dawo da abin da za ka dawo da shi. Saboda gudun al'alimu ya riga ya ganka, kuma wannan ka karɓi ba hakkinka ba. An kuma ka ruɗu da wanda ya ruɗe ka kanka, in an je lahira mu ma muna maka fata ka huta. As-sami wanda yana ji. Nan da nan sai ga mutane sun zauna sun yi mitin. An yi mitin akan batanci. Al-basir. Faman aqala hadhihi al-asma, wanda duk ya fahimci sunayen nan, ta'abbada bi muqtadaha, zai yi bauta da abun da suke nema. Hasalan lahul muraqaba, zai samu cikakken muraqaba. To lokacin da yadda ka san fisgashi akai. Yanzu sai mu tsaya a nan kenan. Kama a ɗan ƙara dai. To Allah babu ikon aiki kawai abin da makaranta, amma dai bai kamata kwana kamar je mu yi nazarin sa. Haƙura da abin da ya samu. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.